To, ga abubuwan da suka faru a Najeriya daga jiya zuwa yau. Na farko dai, Hamster Kombat ta fashe, amma bata fashe ta yadda ya kamata ba. Abin da ya kamar babu daɗin ji sosai, da haka ina taya ku alhini da kuma fatan Allah ya sa a haɗe a gaba. Sai na gaba, gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya dankaro mutanen jihar Kano bashin naira miliyan 177 da nufin za a bunƙasa harkar ruwa a jihar Kano. Za a amfani da wannan maƙudan kuɗaɗe domin a gina sabbin water works a Tamburawa, sannan kuma a bunƙasa harkokin ruwa a jihar Kano. Ta ɓangaren masu NYSC ko baki ya ƙone, domin gwamnatin tarayya ta mai da alawi naira 77,000. Sheikh Abubakar Alƙali Zaria ko ya janye fatawar da ya bawa masu mining akan halaccin mining.
Karatu na da ya gabata wanda yake ta yawo ya kawo cece kuce dangane da fatawar da na bayar akan mining. Matsala ce wacce take khilafiya, an samu saɓani. Wasu malamai sun tafi akan mining halal ne, wasu malamai sun tafi akan mining haram ne. To ni duba da yanayi na halin ƙuncin rayuwa da al'umma suke ciki, ina cikin waɗanda suka yadda cewa mining halal ne. Kuskure na da na ije aya ba a mahallinta ba.
Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ko ya roƙi hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da su yafe wa Najeriya bacin da suke binta, sannan a ba Najeriya kujera ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamfanin Exxon Mobil ya bayyana shirye da yake na zuwa ya zo ya dilmiya dukiyarsa kimanin dala biliyan 10 akan harkar ruwa ta harkar magudanar ruwa na Najeriya. Hukumar da ke kula da prison ta ƙasa fa ta kori ma'aikatanta da a bisa zargin cewa Bobrisky ya ba su cin hancin miliyan 15 saboda ka sa shi a prison a fitar da shi a ajiye shi a wani gida daban. Bill Gates ya ba wa Najeriya gudunmuwar dala 600,000 domin a rage raɗaɗi ɓacin da ambaliyar ruwa ta auku.